Hadisi wani ilimi ne yana da matsaloli da yawa, sai ka shiga ciki. Duk makiyaci ba zai iya yin ilimin hadisi ba, sai an ɓata lokaci, sai an kashe kuɗi, sai ai ba abin da ba a yi a ciki. Sa'an nan sai kaga Allah ya masa maka ilimin ka albarka, sai kana iya karantar da ilimin hadisi. Amma in ba haka ba, ya kuma ya fi duk wani ilimi farin jini da karbuwa. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce naddara Allahu ra'an sami'a maqalati wa wa'aha wa addaha kama sami'aha fa rubba muballighin aw afqahu min sami. To wancan muka ce me yasa ba kwa cewa da'afahu al-Albani, sahahahu al-Albani? Kun yi ƙarfin hali, kun yi ƙoƙari. So da yawa za ku ga ya ce hadisi da'ifi ne, hadisi da'ifi ne, amma sai mu wuce ba ma cewa komai, sai mun karanta shi duka. Inda ya ce maka wannan hadisin da'ifi ne, to shi abin da ya faɗa maka kenan. To in ka je cikin littafan da suka yi tsawo, suka tsawaita magana, sai ce wannan hadisin da'ifi ne, amma an rawaito shi wani wuri ta hanyar wane, ta hanyar wane, kuma wannan hadisin yana da shawahid min hadisi wane, daga wane, daga wane, duk baki ɗaya. To me yasa manyan malaman hadisi suke rawaito hadisi akwai cikin sanadin akwai da'ifi a ciki? Me yasa kuma su kawo? Imam al-Bukhari, banda Sahih al-Bukhari, sauran littafin Khalqu Af'al al-Ibad, al-Adab al-Mufrad, sauran littafan duka za ga cikin sanadin akwai da'ifai. Har Imam Malik, har cikin Muwatta, har menene. Me yasa? Saboda suna da ka'ida ɗaya a cikin ilimin hadisi. Ku rubuta, da wahala ku same shi wani wuri. Suka ce a'a. Suka ce man asnada faqad ahalaka wa man arsala faqad takaffala laka. Ina man asmana man asnada faqad ahalaka, lokacin da zai ce haddasana fulanun an fulanin an fulanin har zuwa ƙarshen sanadin, ko da akwai zaifi a ciki, shi ya fita, ba za a kama shi ba ko ranar lahira. Saboda me? Ya faɗa maka duk sunan malaman, kai ma ka je ka bi su ɗaya ɗaya ka tabbatar da meye matsayinsu, kaga ya fita kenan ko. Amma man arsala faqad takaffala laka, wanda ya shafe sanadi ya faɗi kaza, ya faɗi, ya tsallake zai faɗa, to ya ɗaukan ma nauyin cewa waɗanda aka ɗauki sunan nake su amintattu ne. Shine ma'ana man asnada faqad ahalaka wa man arsala faqad takaffala lak. An fahimci wannan? To shi yasa zaka duk wani malamin hadisi, har Imam al-Bukhari, banda Sahih al-Bukhari, sauran littattafansa ba masu riwaya raunana, ana samun su raunana a ciki. Me yasa ya kawo su? To tun da ya faɗa maka sunan shi, sai kai ma ka je ka bi ka gani waɗannan da aka suka rawaito hadisin yaya suke, yaya suke, yaya suke. Bari at zimmatuhu. An fahimta? To shi yasa muka ƙyale muna tafiya, kafin kowanne suka ce da'ifi, mun ga me aka faɗa a cikin wanda ya fiye tsawaita magana ma da wannan littafin. An fahimta? Sai a hankali ilimin hadisi ko mustalah hadis sai a hankali, yana da yawa kuma yana da matsaloli masu wahala. Hadisi sa'an nan waɗanda suke cewa wannan za'ifi ne, wannan za'ifi ne, wannan sahihi ne, wannan sahihi ne, su Sheikh Al-Albani da sauran manyan malamai sai ce wannan hadisin za'ifi ne saboda akwai wane da wane da wane da wane a ciki. To wane ɗin nan da aka ce za'ifi ne, sai ka bi duk malaman da suke magana sun tabbatar da za'ifi ne tukun kake da hujjan ka faɗi wannan. Amma za ka ga mutum ɗaya, wannan ya ce za a karɓi hadisin shi, wannan ya ce ba za a karɓa ba, wannan ya ce sun samu mai kenan, sun samu saɓani, sun kari juna ilimi. To ba ka da hujjan da za ka yanke hukuncin da kai kake so a kai, saboda su duka nuqadul hadis su kansu wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. An fahimta? To shine da Sheikhul Albani ya zo ya yi aiki mai matukan muhimmanci. To amma sai kawo mas'ala a cikin duniyar musulunci, sai ce hazal hadis rawahu al-Bukhari wa huwa sahihun.
At-tashihu ala al-Bukhari, rawahu al-Bukhari wa huwa sahih. Sai malamai suna ganin shi abin ya zama musu bambar kwai, kamar yayi gwaranci kenan. Rawahu al-Bukhari, ai an riga tun daga zamanin Imam al-Bukhari har zuwa yau, in aka ce rawahu al-Bukhari magana ta kare, ba haka ba ne? Fi sahih magana ta kare. To shi sai ya ce rawahu al-Bukhari wa huwa sahih, ma'ana ingantawansa shi yasa hadisi ya zama sahih, ba dan Buhari ya rawaito shi ba. To sai malamai su wannan abin sai su ji shi bambar kwai haka, sai su ji sai suna ji kaman wannan kaman gwaranci kenan yake. To shine aka yi ca a kan shi. Me ya kamata yayi in ya zama rawahul Bukhari ne haka kowa ya saba, tun da Buhari ya rawaito shi cikin sahihinsa, hadisi ne ingantacce, ba shi kuma ka ce sahihi ba ne. Shine at-tashihu ala al-Bukhari, shine abin da ya ja mishi rigima tsakanin shi da manyan malaman duniya. Har wani littafi na karanta littafi na gan shi daga kasan India ko Pakistan, wailaka amin ya Albani. Suka faɗi maganganu marasa daɗi game da shi, saboda yadda yake tafiya yana faɗa yana faɗa ɗin, ya yi aiki babu ko shakka. To amma inda ya samu matsaloli, inda matsala kenan, rawahu al-Bukhari wa huwa sahih, wannan kaza, wannan kaza, wannan kaza, babu wani malami da ke mishi kwarjini ko Buhari ko wane ne da menene. To wannan sai suka ga ya saba ma yanda malamai suka saba, shi yasa ya kawo mishi rigingimu da mutane, aka yi ca a kan shi har ya zo ya bar duniya. Allah ya ji kansa da gafara. قال أخبرنا محمد بن أحمد بن أبي خلف. ما با wani ba ne. قال حدثني معن عن معاوية بن صالح عن العلاء بن الحارث عن مكحول عن واثلة ابن الأسقع رضي الله عنه. واثلة بن أسقع با صحابي بني با صحابي ne. قال شيئتي إذا حدثناكم بالحديث على معناه فحسبكم. Wai mai kenan in muka kawo muku hadisi da ma'anarsa to ya ishe ku, ya wadatar da ku. Ma'ana shi a mazhabin shi yana ganin a riwaya bil ma'ana, ba shi ka ɗauku nafsin lafazin ba. Kaga sahabi ne yana ganin za a yi rawaito hadisi da ma'ana, ba lallai shi da lafazin ba. To mazhabin Abdullahi dan Umar kuwa in ya ji manzon Allah ya faɗi magana baya ƙara harafi baya ragewa, daidai abin da manzon Allah ya faɗa shi zai ce maka a'a ba haka ba ne, sai ka rawaito yadda manzon Allah ya ce. Abdullahi dan Umar kenan ko. قال أخبرنا عاصم ابن يوسف قال حدثنا فضيل بن عياض عن هشام عن ابن سيرين أنه كان إذا حدث لم يقدم ولم يؤخر. محمد بن سيرين إذا حدث لم يقدم ولم يؤخر. وما كان الرواية بالمعنى أو باللفظ؟ باللفظ. وكان الحسن إذا حدث قدم وأخر. الحسن البصري كما هي حديث قدم وأخر، yana canza lafazin amma ma'anan ɗaya ne. An fahimta? قال أخبرنا مسلم ابن إبراهيم قال أخبرنا جرير بن حازم قال كان الحسن يحدث بالحديث الأصل واحد والكلام مختلف. الحسن البصري زي حديث شيء ما قال ɗaya amma me والكلام مختلف، زي ma'anan ɗaya ce amma lafazin ya cancanza, ma'ana yujizu riwayat bil ma'ana. قال أخبرنا محمد بن أحمد قال حدثنا سفيان عن محمد بن سوقة عن محمد بن علي بن الحسين قال يتي حدث عبيد بن عمير عبد الله بن عمر ونيزو يما عبد الله بن عمر حديث رضي الله عنه قال سيتي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، wanda zai karanta hadisi, wanda zai karanta mishi hadisi shi ya ce qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama mathalul munafiqi mathalu shati bainar arrabadain. Wai kaga misalin munafiki kaman akuya ce ɗaya a cikin garke kuku a cikin tumakai da yawa, aw bainal ghanamain. Fa qala ibn umara la, ya ce ba haka ba ne, inna ma qala kaza wa kaza, ya ce a ga yadda manzon Allah ya faɗa. Qala ya ce wa kana ibn umara Idza sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallama lam yazid fihi wa lam yanqus minhu. Shi baya da riwaya bil ma'ana kenan, la budda min al-lafz wal ma'na. Wa lam yujawizhu wa lam yuqassir anhu. Abdullahi dan Umar kenan, yadda lafazin ya zo da ma'anan haka zaka kawo, ba za ka canza lafazin ba ka ce tunda ma'ana ɗaya ne ba. A Abdullahi dan Umar shi baya yadda da wannan. قال أخبرنا عبد الله بن سعيد قال حدثنا ابن علي عن ابن عون قال كان الشعبي والنخعي والحسن يحدثون بالحديث مرة هكذا ومرة هكذا. Wani lokaci su faɗi kaza, wani lokaci su faɗi kaza, amma ma'anar ɗaya ne. Fa zakartu zalika li Muhammad bin Sirin, sai na je na faɗa ma Muhammad ibn Sirin, na ce ga abin da suke yi, su faɗa wani lokaci haka, wani lokaci su faɗi haka. Fa qala, sai ce amma innahum law haddathu bihi kama sami'u kana khairan lahum. Yace da sun yi hadisin yadda suka jiyo da ya fi musu alkhairi, amma bai hana a rawaito da ma'ana ba kenan ko. قال أخبرنا محمد بن العلاء قال حدثنا الثام عن الأعمش عن عمارة بن عمير عن أبي معمر قال إني لأسمع الحديث لحنا فألحن اتباعا لما سمعت. Yace ina jin mai riwaya wanda zai karanta da ni hadisi yana karanta sai lahani, ni na san wannan lahani ne, amma tun da haka aka karanta da ni, ni ma haka zan karanta, ba zan canza komai ba. Daga wannan mazhabin shi ya yi tsanani kenan a cikin riwaya bil lafz wal ma'ana. Babu fi fadl al ilmi wal alim, babin da ya zo na bayanin falalan da ke cikin ilimi da malami. Malami al'alim shine malami kenan ko. قال أخبرنا بشر ابن الحكم قال حدثنا سفيان عن إبراهيم ابن ميسرة قال يتي رأى مجاهد طاووسا في المنام. مجاهد يا مفركي يغا طاووس أتكن بچي كأنه في الكعبة يصلي متقنئا، كمن ينا تكن كعبة ينا صلى يا رفع فسكرسا. والنبي صلى الله عليه وسلم على باب الكعبة، منظور الله كما كان كوفر كعبة. فقال له، sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa masa a cikin baccin da suke rawaitowa, ya Abdullah, ikshif qina'aka wa azhir qira'atak. Kai Abdullahi, ka kwaye abin nan abin da ka rufe fuskarka, sannan ka bayyana karatunka. To wannan da suka yi mafarki a ciki shi me qala faka annahu abbarahu ala al-ilm, sai fassara wannan mafarkin cewa ilimi ne. Fambasata ba'da zalika fil hadis, sai ya shagala yana ta karanta ilimin hadisi, yana ta koyon ilimin hadisi. Wannan mafarki ne suka ce su. قال أخبرنا عبد الله بن محمد قال حدثنا ابن يمان عن أبي ثوبان عن أبيه عن عبد الله بن ضمرة عن كعب قال سيدنا كعب يتي الدنيا ملعونة ملعون ما فيها إلا متعلم خيرا أو متعلم إلا متعلم خير أو متعلم خيرا أو معلم. Duk wannan rayuwar duniya, a duniya mal'unatu, Allah an ce ta, wa mal'unun ma fiha, kuma Allah an ce abin da ke duniya, sai mai karatu da mai karantarwa. قال أخبرنا محمد بن كثير عن الأوزاعي عن بحير بن سعد عن خالد بن معدان قال الناس عالم ومتعلم. Mutane baki ɗaya, ko malami ko mai koyon ilimi. Wa ma baina zalika hamajun la khaira fi. Abin da yake tsakanin haka ba malami ba, ba mai koyon ilimi ba, hamaj, alhamaj shi ne wauta, la khaira fi. Ma'ana abun din dai ba malami ba ko mai koyon ilimi ba, to wannan wauta ne, menene ba, la khaira fi. قال أخبرنا بشر ابن الحكم قال حدثنا عبد الله بن رجاء عن هشام عن الحسن قال كانوا يقولون, ya ce da sun kasance malamai suna fadar cewa Mautul alimi sulmatun fil Islami la yasudduha shay'un makhtalafa al-layl wan nahar. Mautul alim, wai mutuwan malami, sulmatun fil islam, ai tawaya ne a cikin musulunci, sulmatun ai naqsun fil islam, la yasudduha shay'un makhtalafa al-layl wan nahar, babu abin da zai toshe wannan tawayar har ana da kasa. قال أخبرنا يوسف ابن موسى قال حدثنا إبراهيم ابن موسى قال أنبأنا محمد بن الحسن الصنعاني قال حدثنا منذر هو ابن النعمان عن وهب بن منبه قال: مجلس يتنازع فيه العلم أحب إلي من قدره صلاة. وهب بن منبه يتي majalisi da za a zauna ana tattauna ilimi awa ɗaya ko awa biyu ya fi mini alkhairi da yin sallah awa ɗaya ko awa biyu. A wuni ana karatu ya fi mishi ilimi da a wuni ana sallah. Me yasa? Saboda sallah da kake yi, naf'uhu la ya ta'addaka, ladan sallan kai zaka samu abinka. Amma karantar da ilimi fa, sai ya ce la'alla ahadahum yasma'ul kalimata fayantafi biha sanatan aw ma baqiya min umrihi. In kai sallah lada zaka samu komai yawan ladan. In karantarwa kuwa wani zai ji abu, wani zai ji wata kalma ya gyara addinin shi, wani zai ji kalma ya gyara addinin shi ila yawmil qiyama. To shi yasa ma ta'adda ila akthar min maf'ulin aula mimma ya ta'adda ila maf'ulin wahid. Mafhum? Wannan sallar ladan kansa ladan za a zai samu, shi zai samu ladan. Amma mai karantarwa fa ya fahimtar da mutane, mutane sun karu ilimi a wajen shi, wannan ya gyara addinin shi, wannan ya gyara sallah, wannan ya gyara azumi, wannan ya gyara zakka, wannan ya gyara zamantakewansa, wannan ya zage wa'annan duk ana ba shi lada, su ma sun karu a cikin addininsu. To shi yasa suka ce tattauna maganar ilimi ya fi yin sallah. Saboda me? Saboda sallah ba sallan nafila suke nufi, don an ce masjidin aka sallan farilla ai sanne ne, asuba, azhar, la'asar, magruba, isha, ba su kenan ba. To abin da ya wannan ci wannan nafila ce ko ramuwa, ba haka ba ne ba. Suna nufin yin sallar nafila, yin azumin nafila, yin menene da menene nafila, abin da yafi shine a yada ilimi. قال أخبرنا يعقوب بن إبراهيم قال أنبأنا وكيع قال قال سفيان: ما أعلم عملا أفضل من طلب العلم وحفظه لمن أراد الله تعالى به خيرا. Yace ban san wani aiki da ya fi neman ilimi ba da kiyaye ilimi ga wanda Allah ya nufe shi da alkhairi. Ya ce man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din. Wa qala qala al-hasan ibn salih: inna an-nasa la yahtajuna ila hadha al-ilm fi dinihim kama yahtajuna ila at-ta'ami wash-sharabi fi dunyahum. Yace mutane suna tsananin bukatan ilimi a cikin addininsu kamar yadda suke tsananin bukatan abinci a cikin rayuwarsu. Rayuwa ba ta tafiya sai da abinci, to haka rayuwa na addini kuma ba za ta tafi ba sai da ilimi. In ba ilimi to ma'ana me kenan za a yi? Barna za a yi. Don jahilci shine ake ce ma duhu, ba haka ba ne ba? Ilimi kuma shine mai haske. To duk sa'an da mutum ya samu kanshi cikin duhu, to barna zai yi. Kana zaune gidanka da ɗakinka da falo da komai kai ke ciki, kana kai kawo da safe zuwa yamma, za ka je ka dawo sau dubu. Sai dare ya zo, kana son ka kwanta ka yi bacci, sai ka kashe fitilun dukka, ka kwanta kana bacci, sai ka tashi kana so ka sha ruwa ko ka je ka zagaya. To kana tashi ba fitila ne, an ɗauke nefa ko kai ka kashe ba fitila. To sai ka yi lalabe ka je ka kai inda za ka kunna fitilar. In ba haka ba, yadda ka saba da rana ka je ka dawo ba za ka iya ba, sai kana lalabe. Don kada ka je ka bugi abin da ka fi shi ƙarfi ka barnatar da shi, ko ka ci karo da abin da ya fi ƙarfin ka ya karya ma ya barnatar da kai. To sai ka samu fitila haske. In ka samu haske, to sai ka tafi inda kake so ka je ka dawo ba lalabe. Amma matukan yasa ba wajen ce lalame a cikin duhu, ba haka ba ne ba.
Matukan cikin duhu ne, ba za ka ce to ai ɗakina ne ina ta kai kawo tun da zuwa, me zai hana? Ko kana so ka gwada yau da daddare ka gani, da an ɗauke wutan shi kenan sai ka fara dabaru, ba za ka iya yin sauri ba. Saboda me? Abubuwan da ke cikin ɗaki, ko kai karo da abin da ka fi ƙarfin shi sai ka ɓarnatar da shi, gilas ne ya fashe, kaza ne ya fashe, ba haka ba ne ba? Ko ka ci karo da abin da ya fi ƙarfin ka ya ɓarnatar da kafan ka, ya fasa ma, ya karya ma kafa, ya jima ciwo. An fahimta? To shi yasa komai cikin duhu baya tafiya sai da haske. Ilimi shine haske. قال أخبرنا أبو نعيم وجعفر بن عون قال حدثنا مسعر عن عمرو بن مرة عن سالم بن أبي الجعد قال قال أبو الدرداء رضي الله عنه، سيدنا أبو الدرداء رضي الله عنه يقول: تعلموا قبل أن يقبض العلم، كنيمي إلمي كافٍ أدوك إلمي، فإن قبض العلم قبض العلماء. Ai ɗauke ilimi shine ɗauke malami, malami ya mutu ilimin shi ya tafi kenan. Wa innamal alim wa innal alima wal muta'allima fil ajri sawa. Al alima wal muta'allim fil ajri sawa'un. Malami da almajiri ɗalibi a cikin lada daidai suke. Daidaiton ina ma cikin me yake daidai ɗin? In malami ya samu lada 100, almajirinsa shi ma zai samu lada 100, shi ne daidaiton koko a'a daidai ne yadda malam ya cancanci a bashi lada don yana karantarwa, haka ɗalibi ya cancanci a bashi lada don yana karatu.
Wannan ta biyu.
Wanne ne wanne ne?
Wannan ma'ana. Wannan ma'ana ta biyu.
Saboda me? Saboda karatun da yake yi din. Ba Bahaushe ya ce ba dan mai koyo ba da gwani ya yi mai ya kare. Ba dan mai koyo ba da gwani ya kare. In ba a je ana koya ba gwani ya zo ya mutu sai mai. To shi yasa shi ma karatun da yake yi dan gobe je karantar ne, shi ma za a ba shi lada. An fahimta? Ko dai ka ce daidai wa daida, malam zai samu lada 1000, almajiri zai samu lada 1000, daidai wa daida kenan. Ko a'a daidai ne a cikin haƙƙin samun lada, amma ba lallai ne ya zama malam ya samu 10, almajiri ya samu 10 ba. An fahimta?
Kuma ai shi ba shi kaɗai ba.
Me yasa ba a ce ladan su duk daidai ne ba, wannan 10 wannan 10 ba? Eh?
Allah gafarta malam, ai shi malami lokacin.
Eh? Shi ma aikin da yake na koya. Eh? Ba kowanne ne yake shan ruwa ba, wani yana zaune shi ma ba ya shan ruwa. Eh? Duk ba nan yake ba. Eh?
Allah gafarta malam, a lokacin da malami yake karantarwa.
Duk ba wannan ba ne, kun manta mun wuce shi ba da jimawa ba. Aikin malami ya ta'adda ila maf'ula, ila sahibi, ila talibi. Almajirin kuma da yake ɗauka fa, shi kaɗai yake fa'idantuwa. Sai ran da ya zo ya kai shi ma zai zauna ya mai ya karanta.
Karanta.
قال أخبرنا هارون بن معاوية عن حفص بن غياث عن أبي عبد الله الخراساني عن الضحاك في قوله تعالى ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون. Ina ma'anan wannan? Qala haqqun ala kulli man qara'a alqur'ana an yakuna faqihan. Walakin kunu rabbaniyin, ku zama rabbaniyai. Su wane ne rabbaniyai? Malamai masu aiki da ilimi, masu tarbiyyantar da mutane akan addini. Bima kuntum tuallimuna alkitaba, saboda abin da kuka kasance kuna karantar da littafi.
Wa bima kuntum tadrusuna, da abin da kuka kasance kuna karantarwa, kuna karantawa. Qala, mai riwaya ce Dhahak ya ce, haqqun ala kulli man qara'a alqur'ana an yakuna faqiha. Lallai ne, hakki ne akan duk wanda ya karanta alqur'ani ya zama faqihi. Waye zai fitar da wannan magana? Me yasa? Me yasa sai ku yi shiru muna kallo na? Eh? Kowa yana so ya ji, so nawa ana ji. Afala yatadabbaruna alqur'ana, afala kaza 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 alqur'ani, ku yi tadabburi, ku yi menene da menene, ba haka yake fada ba. To mu kuma muka ce at-ta'aqqul wa ta'ammul wa tafakkur wa tadabbur summa tafaqquh. Ma'ana in ka karanta alqur'ani ka tsallake wa'annan baki ɗaya, to me zai hana ka zama faqihi? Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha? Inna fi dhalika la'ayatan liqaumin yatafakkaruna, liqaumin ya'qiluna, liqaumin, ba haka ba ne ba? To yafqahuna ai shine ƙarshe, shine ƙarshe. In ka kawo yafqahuna tun daga farko kuma, to mas'alar ta tsaya nan ke. Cewa yayi haqqun ala kulli man qara'a alqur'ana an yakuna faqihan. To shi yasa wannan magana tasa, me yasa ya faɗe ta? Yaya za mu yi mu kare shi? Shine muka ce ai karatun alqur'ani ana son mai ciki, ana son tadabburi, ana son tafakkuri, ana son, to duk sa'an da mutum ya kai waɗannan matsaloli dole ya zama faqihi kenan. Ba haka ba ne ba? Magana ta fita goma ta fita ba? Eh? قال أخبرنا هارون ابن معاوية عن حفص عن أشعث بن سوار عن الحسن: لولا ينهاهم الربانيون والأحبار. قال: الحكماء والعلماء. لولا ينهاهم الربانيون والأحبار. Shine shi fassara su rabbaniyun wal ahbar, ya ce al hukama'u wal ulama'u, malamai masu hikima wanda suka san inda ake aje abu, yaya al'amari yake. An fahimta? قال أخبرنا محمد بن عيينة عن أبي إسحاق الفزاري عن عطاء بن السائب عن سعيد بن جبير قال: كونوا ربانيين. آل عمران. قال: علماء فقهاء. أنا جن تفسيري. قال أخبرنا عبيد الله بن سعيد قال: سمعت سفيان بن عيينة يقول: يراد للعلم الحفظ والعمل والاستماع والإنصات والنشر. Ma'ana ilimi yana buƙatar matakai guda: kai shiru, ka shaurara, ba haka ba ne ba? Sa'an nan me? In ka ji ka haddace, sa'an nan ka yi aiki da shi, sa'an nan ka karantar. An fahimta? Ga matakan. Awwalul ilmi al-istima', thumma al-fahmu, thumma al-hifz, thumma al-amal, thumma an-nashr. Sai ka yi wa'annan matakai. Bayan ka ji, ka shaurara, ka yi karatu, ka haddace, ka yi, sai ka yi aiki da shi. In ka yi aiki da shi, sai ka je ka karantar. Eh, sai ka karantar. In baka karantar ba, ya zama mai kenan? Ya zama kaman tsakanin manzanci da annabtaka kenan. Annabi shine aka bashi shari'a ya je ya aiki da shi, manzo kuma shine aka bashi shari'a ya je ya isar. Wanne ne yafi daraja? Ar-rasul. قال وأخبرني أحمد ابن محمد أبو عبد الله عن سفيان بن عيينة قال، يجي سفيان بن عيينة أجهل الناس من ترك ما يعلم. Wanda yafi kowa jahilci shine wanda ya bar abin da ya sani, yana sane yake aiki da shi.
Wa a'lamun nasi man amila bima ya'lamu, wanda yafi kowa ilimi kuma wanda ya aiki da abin da ya sani. Wa afdalun nasi akhsha'uhum lillahi azza wa jalla, fiyayyen mutane kuma wanda yafi kowa tsoron Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. Wannan maganan manya-manyan tabi'ai kenan da sahabbai. Sahabban manzon Allah da tabi'ai su ne suke fitowa da waɗannan manya-manyan maganganu. To she saura da ni da kai da su da ita su mu ma mu girmama waɗannan maganganu, mu girmama su. Duk abin da kaga ana yi ƙasashen duniyan nan duk baki ɗaya, magabatansu ne suka yi abubuwa suka tabbatar, sai suka ɗauka suna aiki da shi. Eh, za a je a yi shari'a, za a je kotu, sai a yi tunanin shekara 100 baya an yi zartar da hukunci, wane ya yi kaza, wane ya ce kaza, wane ya tabbatar da kaza. Wallahi shari'ar su kenan da suke ɗauke suna aiki. A'a. Shari'ar su kenan da suke girmamawa. Akan haka za a ɗaura mutum, za a rataye mutum, za a yi duk abin da za a yi, za a yi. Magabatansu ne. Shi a ce an je an bincika, an duba, an gani shekaru kaza da suka wuce an yi shari'a, wane ya ce, wane ya zartar da hukunci kaza. Wane nan ba manzo ba ne, ba sahabi ba ne, ba tabi'i ba ne, amma su ne magabatansu, kuma su suna girmama magabatansu, suna aiki da abin da suka tsara musu, suka tabbatar musu. To saura ni da kai da shi da ita da su da mu, mu ma mu girmama magabatanmu, tun daga sahabban manzon Allah zuwa tabi'ai, tabi'u tabi'ina, zuwa manyan malamai su Imam Malik, Imam Abu Hanifa, Imam Ahmad bin Hanbali, Imam Shafi'i, Ibrahim an-Nakhai, Ibn Jarir at-Tabari, ibn manya manyan malamai suka sadaukar da rayuwarsu, suka yi karatu, Allah ya fahimtar da su, suka zo suka zuba duk cikin littattafai da muke ake karantawa, kuma suka tabbatar da wannan a aikace. To amma kai sai ka take shi ka wuce, ka take shi ka wuce, sai kuma ka je kana neman rayuwa inda babu ita. Za ka taba samun lafiya? Ba za ka taba samun lafiya ba, za ka taba samun lafiya. An fahimta? قال أخبرنا عبد الله بن جعفر الرقي عن عبيد الله بن عمرو عن زيد هو ابن أبي أنيسة أو أنيسة، أبي أنيسة أو أنيسة، أبي أنيسة عن سيار عن الحسن قال يجي عن الحسن. وانين حسن؟ الحسن البصري. حسن البصري منين؟ تابعيني daga sahabbai sai shi, kuma cikin manyan tabi'ai. Kuma al-Hasan al-Basri kowa ya san shi da ilimi da tsoron Allah. Saboda ilimin shi da tsoron Allah sa da kiyayewarsa, da yawa sufaye suna danganta kan zuwa al-Hasan al-Basri. Eh, saboda tasawufanci su irin wannan sufanci su ba tasawufanci ba, na tsoron Allah. An fahimta? To shi ya ce mi manhumani la yashba'ani, manhumani la yashba'ani. Ma man huwa al-manhum? Annaham. Annahim shine me? Eh, cikin me? Ciki guda biyu la yashba'ani, la la la. Masu mahaddama guda biyu, masu haddama, masu jin yunwa, masu zara, masu guda biyu ba za su taba koshi ba. Su wane ne? Manhumun fil ilmi, mai hadama, mahandamin ilimi, mai neman ilimi, la yashba'u minhu, ba zai koshi ba. Kullun neman ilimin yake har ran da za a sa shi kabari. Kullun neman ilimi yake har ran da zai mutu. Malami shine kadai ake buƙatar sa har ran da zai mutu. Amma duk wani abu da ka sani kafin ya mutu zai zo ya yi expire, zai zo ba a buƙatar shi. Mai siyasa ne, dan siyasa ne, mai mulki ne, mai kuɗi ne, mai menene da menene da menene. Malami shine kullun za a zo a ɗauki karatu har rana ɗaya a zo a ce a zo a ce ya mutu. Mana ana buƙatar shi kenan har ya mutu. Amma in ba shi ba, duk wani wanda ka sani za a zo zai gaji da mutane, za a gaji da shi. Malami zai ta ba da abin da yake da shi har ya mutu bai kare ba. Mai kuɗi kon ya bayar ɗaya biyu, gobe uku, na uku ka zo sai ya yi mai Mai mulki sai ya yi mai, ɗan siyasa sai ya yi mai, sai ya ɓata ransa.
Ta kare su.
To shi yasa aka ce mai neman ilimi baya ƙoshi. To ba nan mas'alar take ba. Manhuman fi duniya la yashba'u, da wanda kuma mai handaman duniya, mai tara kuɗi, mai mulki, mai siyasa, mai duk abin da kake inda duniya kake magana tana da hatsari a mai da hankali a kai. Duk abin da kake neman ilimi kake yi saboda Allah, saboda ka yada addinin Allah, baka koshi, kuma kullum Allah yana ƙara maka. Mai neman duniya shi ma baya koshi. To me zai faru tsakaninsu? Ga abin da aka ce ko la yashba'u minha. To sai aka ce faman takun al-akhiratu hammahu wa bathahu wa sadamahu, wanda yake lahira ne abin da ya dame shi, inna ma ashku bathi wa huzni. Duk a wanda yake lahira ya dame ka, tunaninka lahira, abin da ke damun ka shine lahira, abin da kake tsananin son ka ka samu shine lahira, shine sadamu kenan ko. Yakfi Allahu dai'atahu, dai'atuka hanyar cin abincinka shine dai'atuka, sai Allah ya sa maka albarka a ciki. Kana rayuwa ba ka da kuɗi amma ana ganin kana da kuɗi. Wa yaj'alu ghinahu fi qalbihi, sai kuma Allah ya sa wadatarsa a cikin zuciyarsa. In Allah ya saka maka wadatarka a cikin zuciyarka, ka samu wadan zuci kenan, ba ruwanka da wani abin da baka samu ba. Ka riga ya ka dawo ka karanta lahallari tasihu imani, abin da baka samu ba zaka ce haka Allah ya ga dama, da Allah yana so in samu zai bani ne. Da Allah ya bani lafiya rokarsa na yi, da Allah ya sa na zama musulmi, ma'ana azumi na yi kwana nawa, sallar nafila na yi aka bani, ganin daman Allah ne. To yau Allah bai ga dama ya bani kuɗi ba, sai in ja da Allah? Sai in ja da Allah? Ba za ka ja da Allah ba, haka Allah ya ga dama. Tunda ba lalaci kake ba, ba zaman kashe wando kake ba, yadda ake yi duk a samu abu kana yi, sai rana dai Allah bai ga dama ba. In ka samu ka ci ka gode, in baka samu ba ka yi me? Duk wanda al'amarin shi shine lahira, abin da Allah zai mishi kenan. Shi Allah ya sa wadatar shi a cikin zuciyarsa, hanyar cin abincinka Allah ya gyara maka, ya sa maka albarka. An fahimta? Wa man takun ad-dunya hammahu wa bathahu wa sadamahu yufshi Allahu alaihi dai'atahu. Wanda yake duniya kadai ya sa gaba, to hanyar cin abincin ma da siyasar sai Allah ya tarwatsa maka shi, ya dala rikita maka hanyar, ya rikita maka ita, ba ka da yadda za ka yi, ka kasa gano kan matsalolin. Duk abin da Allah ya baka ba za ka gone ba, tunda baka gamsu ba, baka koshi ba. To sa'an nan kuma ya ce me? Wa yaj'alu faqrahu baina aynayhi, sai Allah ya saka masa talaucinsa gabanin idanunsa, baina ainihi, kullun ya fita talauci yake gani, ba zai ga wadata ba. Kuɗin da ya samu din, da wanda ya noma ya sana'a, da wanda ya karɓa, da wanda ya menene, ya je ya kai su banki, ko ya kai kasan waje, ko ya binne, ya gama da su, wani yake nema. Wa'annan duk sun ya gama da su kenan, wani yake nema. Tunda wani yake nema din, Allah ya sa mishi talaucin shi a gaban talauci yake gani. Kai kuma Allah ya sa maka wadatarka a cikin zuciyarka, wadan zuci. Duk sa'an da Allah ya ma arziki ka samu wadan zuci, kafi kowa arziki, kafi kowa kwanciyar hankali, kafi kowa samun zaman lafiya. Shine wadan zuci kenan, wadata a zuciyarka. Wannan maganganu ba wasa ba, ba maganganu ne na wasa ba fa. Thumma la yusbihu illa faqiran wa la yumsi illa faqiran. Kullun cikin talauci yake, kullun cikin talauci yake. Ya tara dukiyar fiye da yadda zai yake buƙata, yana nema har gobe. Ya samu mulkin, yana neman mulkin har gobe. Ya samu abin da yake so, baya ganin wanda ya samu, abin da bai samu ba yake nema. To kaga Allah ya ƙyale shi da wahala kenan a duniya. To haka zai ta yi har la yusbihu illa faqiran wa la yumsi illa faqiran. To duk wanda ya sa duniya gaba, wallahi haka zaka gan shi.
قال أخبرنا جعفر بن عون قال أنبأنا أبو عميس عن عون قال قال عبد الله رضي الله عنه: منهومان لا يشبعان، صاحب علم وصاحب العلم وصاحب الدنيا. Malami da mai neman duniya, dan duniya kenan. Wala yastawiyani, ba za su taba yin daidai ba har abada. Amma sahibul ilmi, amma kaga malami mai tsoron Allah, mai yada addinin Allah, fa yazdadu ridan lirrahman, sai ta samun ya samu, yana ƙara samun yadda da abin da Allah ya hukunta. Wa amma sahibud dunya fa yatamada fi tughyan. Amma wanda yake duniya ce ke gaban shi, kullun cikin tughyan, cikin keta haddi, cikin barna, cikin zalunci, cikin menene, abin da ke gaban shi kenan. In bai ba, ba zai ji daɗi ba. Duk dukiyar da ya tara, in ya ga kuma miliyan 1 ko 100,000, in ba zalunta wannan kuɗin ya ba, yana ganin ba zai wadatu ba. To wayannan da ka tara fa, wannan kuma ba nashi ba ne, na magada ne. ثم قرأ عبد الله: كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. قال: وقال الآخر: إنما يخشى الله من عباده العلماء. Ai an ji yadda tsarin rayuwar take ko? قال أخبرنا محمد بن حميد قال حدثنا إبراهيم بن مختار قال حدثنا عنبسة ابن الأزهر عن سماك بن حرب عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما: إنما يخشى الله من عباده العلماء. قال: من يخشى الله وهو عالم. Wanda ke tsoron Allah to me shi malami ne. قال أخبرنا إسماعيل بن أبان قال حدثنا عبد الله بن إدريس عن ليث عن طاووس عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: منهومان لا يشبعان، طالب علم وطالب دنيا. قال أخبرنا مروان بن محمد قال حدثنا يزيد بن ربيعة الصنعاني قال حدثنا ربيعة بن يزيد قال: سمعت واثلة بن الأسقع رضي الله عنه يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يجي منذ الله صلى الله عليه وسلم يجي: من طلب العلم فأدركه، wanda ya nemi ilimi kuma Allah ya ga dama ya bashi ilimin, kana lahu kiflani min al-ajri, yana da lada rabo biyu na lada. Fa in lam yudrikuhu, in kuma yana ta fama yana karatun Allah bai hore masa ba, kana lahu kiflun min al-ajri, yana da lada ɗaya, rabo ɗaya ke. قال أخبرنا عبد الله بن محمد ابن أبي شيبة قال حدثنا مروان ابن معاوية عن عوف عن عباس العمي قال: بلغني أن داود النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول في دعائه. Yace na samu labari Annabi Dawuda ya kasance yana addu'a yana cewa: subhanaka allahumma, subhanaka allahumma, anta rabbi, ta'alaita fawqa arshik, waja'alta khashyataka ala man fi samawati wal ardi, fa aqrabu khalqika minka manzilatan ashadduhum laka khashyatan, وما علم من لم يخشك وما حكمة من لم يطيع أمرك. Wai me ilimin wanda bai ji tsoron Allah ba? Me ilimin wanda baya jin tsoron Allah? Me hikimarsa? Me yake da shi? Duk wanda baya jin tsoron Allah, me iliminsa? Ba shi da ilimi ke. An ji addu'a ko? Subhanaka Allahumma, at-tasbih, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah. Anta rabbi, kai ne Ubangiji na. Ta'alaita fawqa arshika, kai ta'alaita fawqa arshik, saman al'arshinka. Waja'alta khashyataka ala man fi samawati wal ard, kuma ka saka tsoronka akan halittar da ke sama da kasa. Sai sun ji tsoronka suke sannan su zamo yardaju a wajenka. Fa aqrabu khalqika minka manzilatan ashaddahum laka khashya.
Cikin wannan bayin naka wanda ya fi kusanci da kai, ya fi samun ɗaukaka a wajenka, shine wanda ya fi tsoronka. Wa ma ilmu man lam yakhshaka, wanda duk bai ji tsoronka mai ilimin sa? In ya haddace ilimin duniya duka jahili ne. Wa ma hikmatu man lam yuti amraka, ina hikiman wanda baya bin umurninka? Ba shi da hikima kenan. Ma'ana hikima shine bin umurnin Allah, ma'ana ilimi kuma shine jin tsoron Allah. قال أخبرنا المعلى ابن أسد قال حدثنا سلام، هو سلام أو سلام؟ سلام بتشديد اللام. حدثنا سلام هو ابن أبي مطيع قال سمعت أبا الهزهاز يحدث عن الضحاك قال قال عبد الله بن مسعود رضي الله عنه: اغد عالما أو متعلما ولا خير فيما سواهما. Ka zama cikin mai alimi, mai karantarwa ko mai koyon ilimi. Babu alkhairi tsakanin kai ba malami ba, kai ba mai neman ilimi ba. Ai mun karanta wancan sati, ko zama kake yi, ko zama kai kana jin ana karatu, kai ma kana cikin mai ɗalibai. قال أخبرنا الحكم ابن المبارك قال أنبأنا الوليد بن مسلم قال أنبأ الوليد بن سليمان عن علي بن يزيد عن القاسم أبي عبد الرحمن عن أبي أمامة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، يتي منظر الله صلى الله عليه وسلم يتي: ستكون فتن يصبح الرجل فيها مؤمنا ويمسي كافرا. الله يسوك، الله يكاري، الله يكياي. Fitintinu za su zo, yusbihu almu'minu rajulu fiha mu'mina, mutum zai waye gari yana mu'mini, kan yamma yayi ridda, ya kafirce. Wa yumsi kafiran illa man ahyahu Allah bil ilmi, sai wanda Allah ya raya shi da ilimi. Ba darajar ilimi ba kenan.
Daraja ce.
قال أخبرنا أبو المغيرة قال حدثنا الأوزاعي قال حدثني هارون ابن رئاب عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أنه كان يقول: اغد عالما أو متعلما ولا تغد فيما بين ذلك، فإن ما بين ذلك جاهل. Ko ka zama mai karantarwa ko mai koyon ilimi. In ba mai karantarwa ba mai koyon ilimi, to ka zama jahili kenan. Wa inna mala'ikata tabsutu ajnihataha lirrajuli qada yabtaghi al-ilma min ar-rida'i bima yasna'u. Sai mala'iku suna sautar da fikafikansu saboda girmama dalibin ilimi. قال أخبرنا أبو المغيرة قال حدثنا الأوزاعي عن الحسن قال سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن رجلين كانا في بني إسرائيل. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da mutane guda biyu da suka kasance a cikin Bani Isra'ila. Ahaduhuma kana aliman yusalli al-maktuba, ɗayan su malami ne yana sallan farilla guda biyar. Thumma yajlisu fa yu'allimu an-nasa al-khaira, ni sallah asuba ya zauna ya karantar da ilimi, azhar da asar, magriba, isha. Wal akharu yasumu an-nahara wa yaqumu al-layla, ayyuhuma afdal? Ɗayan kuma shi yana azumi ne dare, sallah har gari ya waye, kullum kuma azumin nafila. Wanne ne yafi? Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama: fadlu hadha al-alim alladhi yusalli al-maktuba thumma yajlisu fayu'allimu an-nasa al-khaira ala al-'abid alladhi yasumu an-nahara wa yaqumu al-layl ka fadli ala adnakum rajulan. Wanda yake yin sallan farilla kadai ya zauna yana karantar da ilimi ya fi wanda ke yin yake azumin nafila, yake sallan dare nafila. قال أخبرنا الحسن بن الربيع عن عبد الله بن عبيد الله عن الحسن بن ذكوان عن ابن سيرين قال يتي: دخلت المسجد، ناشق مسلاتي، فإذا الأسود بن سريع يقص وحميد بن عبد الرحمن يذكر العلم في ناحية المسجد. شيء سامو wannan manyan malamai guda biyu, wannan yana kawo kissoshi, ai kaza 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 kaza, yana kawo labarai. Wannan kuma yana zaune, wani yana zaune yana karantar da ilimi. Famayyantu ila ayyihima ajlis, mayyantu, ina taraddudi ina zan shiga, ga wannan na yi, ga wannan na yi, to ina zan je? An fahimta?
Fana astu fa atani atin fa qala, ina cikin wannan tunanin sai gengedi ya zo ya kama ni, gengedi ya kama ni, bacci kenan. Sai na ji ana magana a cikin bacci din, fa qala mayyalta ila ayyihima tajlis, kana tunanin ina zaka zauna ne? In shi'ta araituka makana Jibra'ila alaihi salam min Humayd bin Abdurrahman. In kana so zan nuna maka inda Jibrilu yake zaune a majalisin Humayd bin Abdurrahman, wanda yake me? Yake ilmantarwa. قال أخبرنا نصر بن علي قال حدثنا عبد الله بن داود عن عاصم بن رجاء بن حيوة عن داود بن جميل عن كثير بن قيس قال كنت جالسا مع أبي الدرداء رضي الله عنه في مسجد دمشق. Na kasance ina zaune da Abu Darda a cikin masallacin Dimashq. Fa atahu rajulun fa qala, sai wani mutum ya zo ya ce, ya Abu Darda'i, inni ataituka min al-madinati min al-madina madinatu rasul sallallahu alaihi wasallam, ni na taho ne fa daga madinan annabi. Li hadithin balagani anka annaka tuhaddithu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, saboda wani hadisi da na ji labarin an ce kai ke karantar da shi daga manzo Allah, kai karwaito shi, ka jiyo shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala fama jaa bika tijaratu, ya ce ba kasuwanci ne kawo ka ba? Qala la, ya ce a'a. Qala wala jaa bika ghayruhu, ba wani abu ne daban ya kawo ka ba sai dai dan ka ji wannan hadisin? Qala la, ba abin da ya kawo ni sai dai in ji wannan hadisin, ba to wani ne kasuwanci ko don wani abu ba. Qala sai ce sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, sai ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana fadar cewa man salaka tariqan yaltamisu bihi ilman sahala Allah bihi tariqan min turukil janna. Duk wanda ya shiga hanyar da yake neman ilimi, sai Allah ya hore masa, ya sauke masa hanyar shiga aljanna. Wa innal mala'ikata latada'u ajnihataha ridan li talibil ilmi, wa inna talibal ilmi latastaghfiru lahu man fi samai wal ardi hatta al-hitan fil ma'i. Talibin ilimi kenan, halittar sama da kasa har kifaye a cikin ruwa suna neman mashi gafara. Wa inna fadl alim ala al-abidi ka fadl al-qamari ala sa'ir an-nujum. Falala tsakanin malami da wanda ke ibada, malami wanda yake kulawa da farillan shi ya shagala da ilmantarwa, da wanda yake shi ibada yake ya farilla yana nafilfili, sai ya ce.